Yau ga wani haɗi ma na maza, wanda shi kuma wannan ana so namiji aƙalla ya sha shi ne kwana 5, zai kama jikin shi sosai. Yanda ake shi ne, wannan abin da kuke gani ganyen kargo ne, ganyen kargo, amma ana so a nemi mai laushi ko kuma in ce irin lallaki wanda bai ƙarfi ba sosai, irin ganyen kargo sabon fitowa kafin ya ƙarfi sosai, to shi za a nema. Dan akwai wanda suna yin magunguna daban-daban da shi, to amma dai ana maganin maza ma da shi. Za a samu wannan ganyen kargon, irin wannan ganyen kargon da ɗan dama, da dama sosai, da ɗan yawa za a samu. Za a iya samun kamar cikin tafin hannu 2 idan an haɗe, to za a iya samun cikin tafin hannu 3. To aka samu kamar cikin tafin hannu 3, sai a zo a wanke shi sosai, a nemi zuma kamar rabin lita. Za a samu zuma kamar rabin lita. Idan aka wanke ganyen kargon sosai, sai a samu ruwa kamar lita 5, ruwa kamar lita 5. In ka samu ruwa kamar lita 5, sai a zuba a tukunya, sai a zuba wannan ganyen kargon, sai a dafa shi sosai. Za a iya zuba lita 6, yadda in ya ƙone za a iya samun lita 5. Sai a dafa shi sosai. Idan aka dafa shi sosai ya dahu, ana dab da za a tace shi, sai za a sauke shi, sai a sauke shi a tace. In aka tace shi, sai a mai da shi wuta, sai a ɗebi zuman nan, sai a ƙara zuba a cikin wannan ruwan, ya ɗan ƙara dahuwa sosai. In ya dahu, sai a sauke shi, sai a tace sosai. To wannan ruwan shine ake so namiji ya riƙa shan lita 1 a rana, ma'ana ya sha rabin lita da safe, rabin lita da yamma, lita 1 kenan kun ga zai sha a rana. To haka namiji zai ke shan wannan ruwan tsawon kwana 5. Kun ga kenan kullum namiji zai sha lita 1 na wannan ruwan. To haka zai sha tsawon kwana 5. In Allah ya yarda, in dai matsala ce ta raunin gaba ko rashin ƙarfin gaba, ko namiji ya ce gaban shi yana yawan kwanciya, wani ma in ya tashi sai ya ce auren shi yana nema ya lalace saboda matsalan rashin biya wa mace buƙata. To Allah ya yarda, sai ku daure kai wannan haɗin. Na san masana da dama idan sun ga za su ce eh, lallai wannan magani yana yi sosai. Saboda haka yasa muka kawo shi ga wanda suke fama da matsalolin maza, sai su yi amfani da shi. Sai ku daure ku tura 'yan uwa domin su ma su amfana. Idan kuma mutum yana buƙatar haɗaɗɗe, yana iya ɗaukar lambar mu da take kan screen, ko ya mana magana a WhatsApp, ko ya kira mu, sai ya aika wa mutum duk inda yake da yarda Allah. Mun gode.